Allah ka ƙara haɗa zukatanmu. Allah ka ƙara haɗa zukatanmu. Allah ka ƙara mana fahimtar junanmu. Allah ka sa al'ummar musulmi su fahimci kansu, su gane kansu, su gane kima da daraja da falalar da Allah ya masu. Idan musulmi suka gane kansu, ba wani wanda ya isa nasara a kansu, wallahi babu shi. Da can kuna abokan gaba, fa asbahatum bi ni'matihi, sai kuka waye gari da ni'imar Allahu ta musulunci, kuka zama ikhwanan, ƴan uwan juna, wane ɗan uwan wane ne, wane ɗan uwan wane. Kana jin kafi ƙaunar ɗan uwanka na addini fiye da ɗan uwanka na jini. Wannan Allah ne ya jefa wannan abu a cikin zukata. Kar ku manta, gabanin zuwan musuluncin, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, da can kuna bakin gabar wuta, kuna bakin gaba, kuna kan iyaka ta wuta. Fa anqadhakum minha, sai Allah ya tsamar da ku, ya tsallakar da ku, ya ƙetare ku da ku daga wutar. Ashe dukkanin waɗanda suka kuskura suka mutu a rikicin kabilanci, to su mutu ba kan addini ba. Ba a faɗa don ƙabilanci, ƙabila ba a yi ƙabilanci, ba a faɗa don ƙabilanci, ba a yi. Wanda ya je a rikicin ƙabilanci aka kashe shi, to Allah zai tambaye shi ranar gobe kiyama. Allah bai yi ka dan rikicin ƙabilanci ba. A yayi ƙabilun daban-daban ne don ku fahimci juna, ku gane juna. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi attaqakum inna Allaha alimun khabir. Ka gane rikicin kabilanci haramun ne. In kaga ana yi, kauce, koma gefe. Idan ka kuskura ka rasa rayuwarka a rikicin kabilanci, Allah zai tambaye ka. Idan ka kuskura ka salwantar da rayuwar wani a rikicin kabilanci, to Allah zai tambaye ka. Kar ka manta, idan ana rikicin kabilanci ba a kallon addini, kawai kabilar ake kallo, yaran ake kallo. Da an haɗu faɗan Yarbawa da Hausawa, sawa'an yana sallah ko baya sallah, in bai fita gero ba, to kashe shi za ka yi. Ce gero, ce jelo, ce ku kashe shi. Komai sallah da yake za ka raba shi da rayuwarsa. Ka kashe musulmi ɗan uwanka, Allah zai tambaye ka ranar gobe kiyama. Rikicin ƙabilanci haramun ne. Rikici na ƙabilanci haramun ne. Allah yana faɗa da ƙabilanci, Allah baya buƙatar ƙabilanci. Tribalism haramun ne a musulunci. At-ta'assub, at-ta'assub al-qabili, Allah baya buƙata, baya buƙata kabilanci, Allah baya buƙata. Addini shi Allah ke kallo. Wanda ke China idan ya kyautata musuluncinsa, aka ce sunansa Jujin Jawo, amma yau ya zo ya musulunta, idanunsa ƴan kankana na hakan nan, kai kuma da idanunka kuru-kuru. Inda shi musulmi ne, kai musulmi ne, to ya fi Tanko da ke cikin gidanku wanda yake kiristanci, ya fi shi matsayi a wajenka, ya fi wannan ɗan uwan naka na jini. Addinin ake kallo ba ƙabilar ba. Allah baya kallon ƙabila, Allah shi yayi ƙabilar. Baya kallon zubin fatar ka, Allah shi yayi duka fatin. Duk wani launi da ka gani, Allah ne yayi komai a haka yadda yake buƙata. ‘Yan uwa, mu gane kanmu, mu fahimci musulunci nan. Musulunci ne ya gama mana komai. Me yasa yau ka gama a ƙasa? Shine mun rena musuluncin, kowa ya ɗau ɓangaren sa ya riƙe. In an taɓa wanda ba ƙungiyar ka yake ba, sai ka ce to alhamdulillah, a ƙaran mana da su. To in an ƙare da su, za a zo kanka kai. Allah sa mun gane. Fa an qazakum minha, Allah ne ya tsamar da ku daga rudu da rikici na faɗan ƙabilanci da shi kuke yau Allah ya hana. Kazalika, yadda kaji haka nan, yubayyinu Allahu lakum ayati, haka Allah ke muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tahtadun, domin ku zama masu shiriya. Allah tabbatar da mu akan shiriya.